أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato ‘yan uwa, a yanzu haka ina tafe da wani gajeren sako wanda insha Allahu ba zan ɗauki lokaci ba wajen isar da wannan saƙon. Abin da ya sa ɗazuna tashi sai na ci karo da wani bidiyo na Dr. Al-Azhari wanda yana bayani akan ‘yan wannan turka-turkar wacce aka fara ta tun cikin azumi, wanda a Sheikh Alkasim Hotoro ya yi bayani akan abin da limamin Abuja Profesa Makari ya yi bayani, wanda ya jingina ga Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, wanda Malam Alkasim ya kalubalance shi cewa babu wannan maganar, wanda kuma har yau bai kawo wannan maganar ba a littafin Sheikhul Islam Ibn Taimiyya. To sai ya zamana Dr. Al-Azhari sai ya shigo maganar, yake so kamar yayi bakin ɗin shi Profesa Makari. To a gurguje yan uwa, yanzu sai nake cin karo da bidiyon Al-Azhari wanda ya yi shi ɗazu-ɗazu da safe nake tunani, wanda yake bayani akan bayanin da Malam Bashir Umar Argungun ya yi. To duk da dai bai ambaci sunansa ba, amma ya ambace su da sunan 'yan kutse. To shine nake so insha Allahu 'yan uwa a gurguje, don mi masa adalci, zan sa muku muryarsa, abubuwan da ya ɗauko yake bayani, wanda a tafiyanmu da muke yi gaskiya ni ne ya kamata ya cancanci na fito na bashi amsar wa'annan maganganun, ba Malam Bashir ba. Ni ne ya kamata na bashi amsa, ba don komai ba sabida abubuwan da muke yi kusan tsakankanin malamai, malamanmu da muke tattauna wa'annan matsalolin, ba wanda ba na ciki, kuma ba wanda ba galibi ina tuntuɓa tsakankanin malaman lokacin da ake waɗannan abubuwa ɗin. To alhamdulillah, Malam Al'azhari, ga saƙo za mu tura maka. Dr. Al'azhari, ga saƙo za mu tura maka da kuma dukkanin girmamawa da karramawa da muke maka. Wato abin da muke so a wannan saƙon shine za mu baka amsar abubuwan da ka faɗa da kuma duk abubuwan da kai ƙalubale a ciki, insha Allahu za a baka amsa. Amma 'yan uwa, a gurguje tsaya na sa muku ku ji abubuwan da shi Al'azhari ya faɗa da farko, don na dinga bin sa gaba-gaba ina ba da amsar abubuwan da ya yi wannan ɗin. Allah ya sa mu dace. To bismillah 'yan uwa, gashi.
Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani buɗaɗɗiyan wasiƙa ne ko takaitaccen bayani ne game da cece kucen da wasu suke yi akan maganganu ko karatuttuka da na yi game da tawassuli ko yin addu'a a kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma littafin da na rubuta a kai. Wanda maganan da zan yi yanzu na yi shi a bidiyon ƙarke da ya gabata, wanda yake ɗauke da sunan Hikayatul Utbi da wasu daga cikin manyan kurakuran Malam Hotoro. Duk wanda ya saurari bidiyon minti 1.5 ko 2 na ƙarke ya ji ba sauti. So ba mu san daga ina matsalar ta fito ba. Abin da ke cikin minti 1.5 nan ko 2 dama buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, sai kuma Allah ya sa sautin bai fito ba saboda wata hikima ta shi. To yanzu kamar akwai buƙatar a ƙara fito da wannan wasiƙar.
Abin da ke cikin wannan minti 1 da rabi ko 2 ɗin magana ne akan masu
Ka san a nan wajen, Malam Al'azhari, wato ɗan uzurin da ka kawo na bayanin da ka yi wancan da kuma bidiyonka na ƙarshe wanda sautin bai fita ba. Wato abin da na fahimta a wajen, ya kamata shi wannan bidiyon ka na ƙarshe na minti 3 ko 4 da bai fita ba, na san watakila kana gama bayanin, watakila da na san za a gaya maka cewa akwai wani waje sautinka bai fita ba. To da a wannan lokacin ya kamata ka dawo ka daɗa ba da saƙon na wannan sautin naka da bai fita ba, sabida watakila saƙon ya isa don a yi aiki da saƙon watakila a lokacin. To amma kuma ba kai haka ba, sai yanzu kake ƙoƙarin kawo bayanin wannan saƙon. To amma dai ala ayyata halin wannan ba wani abu ba ne insha Allah.
Su kutso kansu da ƙarfi har sai an waige su, sai an yi magana da su, saboda suna kallon cewa idan muka waige su ko muka yi magana da su, kamar wani abu ne da zai sa a sa su a cikin lissafin masu karatu ko a sa su a cikin lissafin malamai, saboda sun iya zama da wani. Domin tabbas da
To Al'azhari, a nan wajen ka yi magana cewa akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin su kutso kansu da ƙarfi. Su kutso kansu da ƙarfi. Yanzu dan Allah, lokacin da kake faɗan wannan magana cewa akwai waɗanda suke so su kutso kansu, kai a mas'alar Malam Sheikh Malam Alkasim Hotoro da Profesa Makari, dan Allah kutso kanka kai ko kuma an sa ka a ciki? Kaga wannan magana bai kamata ka faɗe ta ba. Bai kamata ka faɗe ta ba. Zan iya cewa ka sawo kanka ne a dalilin Profesa Makari ko jagoranka ne ko malaminka ne ko kuma sa'anka ne na ilimi ko kuma kana so ka bashi kariya. Ɗayan waɗannan abubuwan guda uku, ka sawo kanka ne sabida wannan. Sannan kuma kaga kenan in dai haka ne, to ya kamata da shi Profesa Makari, lokacin da Malam Alkasim Hotoro ya yi magana a kan maganar da ya yi, ya faɗi sunansa a cikin bidiyon Malam Alkasim. Kaga wa ake buƙatar ya yi magana? Shi Profesa Makari. To Profesa Makari kuma ba mu ga lokacin da ya wakilta ka ba, ya ce kai ne za ka fito kai magana a madadin a'a. Daga ƙarshe ma sai ya zo ya yi wata kwaɓa, ya buɗe littafin Iqtida'u Siratul Mustaqim. Ya buɗe littafin yake ƙoƙarin ba da amsa, wanda a wannan lokacin ma sai ya daɗa tona wa kansa asiri na ha'ince-ha'ince da aka tabbatar da yayi a cikin littafin, wanda shi da karan kansa da ya koma sai da watakila zai iya dana sanin dama bai yi wannan maganar ba. Don wallahi tallahi da a ce Profesa Makari ya san wannan maganar haka zai zo ya yi ta, kuma a zo a bayyana ha'incin da ya yi na ilimi, wallahi shirin sama da ya fi. To amma duk da haka ya zo ya yi, kuma kai kuma ka zo kai nasa. Duk da dai cewa kai da ka zo ka ba shi kariya ɗin, sai ka sauka daga kan gwadaban abin da ake tuhumar shi Profesa Makari akai. Sai ka sauka daga kan gwadaban, ka je ka ɗauko wani abu daban wanda ba shi ne ainihin direct ake tuhumarsa ba. Abin da ake tuhumarsa, ya kawo inda Ibn Taimiyya ya ce ya halatta a je a yi roƙon Allah a wajen kabari. Ya kawo wajen, wannan wajen aka ce ya kawo inda Ibn Taimiyya ya ce za a je. To ka kuma kai kuma da ka zo sai ka ɗauko wani abu daban wanda shi ɗin kake ba kariya, amma baka shiga cikin dagar ba.
Wato abin da na fahimta a wannan lokacin gaskiya, Malam Al'azhari, wato kutsen da ka yi tsakanin Profesa Makari da Malam Alkasim Hotoro, inda ka shawarci Profesa Makari, ina ganin da zai gaya maka zurfin ramin da Malam Alkasim Hotoro ya haka, kuma zai gaya maka wane ne Malam Alkasim Hotoro. Don wallahi tun da na ji ka fara magana akan Malam Alkasim, sai na fahimci lallai baka san shi bane, ko kuma kawai jinsa kake yi. Amma mu alhamdulillahi, Malam Alkasim muna zama da shi, muna tattaunawa da shi, mun san shi, babban malaminmu ne, duk muna tare da shi. Saboda haka, amma Malam Alkasim Hotoro, inda a ce ka san shi, kuma inda a ce ka yi ka tattauna da shi Makari, to wallahi zai gaya maka cewa wannan Malam Alkasim din ba kan wallasa bane a ɓangaren da kake so ka shigo kanka akai. To shi yasa da ka ratso kanka, to dole ba za mu bari Malam Alkasim shi ma kawai ya fito haka ya ce zai fito ya baka amsa ba. Inda a ce ka yi bayani na inda ma Malam Alkasim ɗin ya tinkara ɗin, ka fahimci abin da Malam Alkasim yake bayani, to wallahi da zai zo ya baka amsa. To amma dai tsaya mu ci gaba da jinka. Amma dai abin da nake so na faɗa a nan wajen, lalle Al'azhari, kai ma a wannan mas'alar gaskiya kutse kai. Saboda haka in ka zargi wani da cewa ya yi kutse, to kai ma baka zo da wani certificate ko wani bayani na cewa e kai ne wanda ka fi cancanta ka ba da amsa ba. Tsaya mu ci gaba da jinsa.
Ba haka a ransu ba, tunanin hakan a ransu, da ba su dage sun ta kutsowa ɗin ba. Tunda suka kutso ɗaya, biyu, uku, aka kau da kai a kansu, to za su haƙura su tabbatar mu cewa wannan baya da lokacinsu, baya sa su a lissafi. Walakin dagewansu da kutsowan, suna kallon cewa kamar in an waige su za su samu wani sharafi, za su samu wani ɗaukaka. To shi kuma ni a harkan ilimi, a yadda nake lissafa shi, nake fahimtarsa, ba wani wanda ƙasƙancinsa ya kai in ta kama ba za a yi magana da shi ba. Duk ƙasƙancin mutum, duk ƙarancin karatun mutum, idan ta kama za a iya magana da shi. Kawai abin da zai hana a waige ka ko a yi magana a kanka, harshenka da baya da kyau. Idan za ka faɗi magana ba ka tattauna ta, baka samu tarbiyya mai kyau a gida ba na ƙoƙarin riƙe harshenka kada ka faɗan ma mutane abin da in an faɗa maka zai ɓata maka rai. To in dai mutum ya zama yana da iffatul lisan, duk ƙarancin karatunsa za a iya magana a kansa. So abin da nake cewa a ƙarshen wancan bidiyon shine akwai littafi mai suna Hazihi Hiyal Faida Inyas wa Ara'uhu fil Mizan, wanda wani malami daga cikin malamanmu na Najeriya ya rubuta. Wannan littafin na yi masa naƙadi tun kusan shekara 10 da ya gabata. To bara ko wata 10 da ya wuce, buƙata ta sa na yi manshur, na yi rubutu a shafi na a kansa. Na yi posting guda 10, wanda wannan posting ɗin guda 10 suna magana akan kurakuran da na tattara akan littafin mabambanta, wanda na yi posting kusan biyar zuwa shida akan kurakurai na ɓangaren lugha, wanda dama su ne wasu suka buƙaci a basu na maziji a kai. Sa'an nan sauran
To, alhamdulillah, Malam Al'azhari, kaga mas'alar da aka ɗauko na wannan littafin na Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wato lokacin da ka ɗauko littafin ka fara ƙoƙarin naƙadi akan littafin, ko shakka babu mun ga bayananka na naƙadin da ka yi, kuma Malam Bashir shi ya ɗaura gamar cewa zai baka amsa, kuma muka yadda da amsar da zai baka. Lokacin da ka ba wata nukuɗa da ka tattauna a littafin, sai da Malam Bashir ya buɗe ya baka amsa. Ina jin babu wata nukuɗa wacce kake bin mu bashi akan wannan littafin na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Kuma wani abu da nake so na gaya maka a daidai nan wajen, kaga duk wannan murasalat ɗin Dakta ya gani kuma ya gamsu da irin amsar da Malam Bashir Umar Argungun ya bayar. Ya gamsu da amsar. Sabida haka shi yasa abin da nake so na gaya maka, duk lokacin da malamanmu suka yi magana, in dai ka kawo mas'ala wacce kai naƙadi akan wata magana ta malaminmu na sunna, duk girmansa, tun daga kansu Dr. Sani har izuwa abin da ya sama, abin da ya ƙasa na malamanmu, in dai ka yi wata magana suka ji, idan akwai kuskure, wallahi suna ƙoƙarin, haƙƙi ne su fito su faɗi wannan kuskuren nasu da suka yi. Amma idan babu kuskure ko kuma akwai wani abu, idan ɗalibansu suka fito suka ba da amsa, suna ɗaukar wa'annan ɗaliban nasu wakiltarsu suke yi. Sabida haka wannan amsar da aka bayar, kada ka zata cewa wai kawai an ba da ita ne kawai ba maganar wakilci. A'a, wakiltarsu suka yi suka ba da amsa, kuma amsar ta bayu, kuma kai amsar ma an yi murna da amsar da shi Malam Bashir ya baka, saboda amsa ce wacce take ta ilimi kuma ya bayar da ita. Kai a karan kanka baka iya cewa amsar da aka baka ba ta yi ba, dan inda ka ce ba ta yi ba, da sai ka dawo da rubutu wanda za ka daɗa naƙadi akan abin da aka yi ma magana. Amma duk abin da aka yi maka magana, magana ce wacce idan aka yi maka amsar, in an baka ita, take sa ka kai kurum kai shiru, wanda yake nuna cewa ka yadda da cewa abin da kai naka na kuskure ne. Sabida haka abin da nake so na isar shine, duk abin da ka ji ko Malam Bashir ko Alkanawi ko Malam Anas ko Malam Adam da sauran malamai waɗanda muke group ɗin nan, to wallahi muna yin abubuwan nan ne da yawun malamanmu. Kuma duk abin da malaman nan suka gani wanda ba daidai ba, don suna bin shafukan da muke karatu a kai, duk abin da suka gani mun yi shi ba daidai ba, suna bugowa su nabbahar da musu ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza daidai ne. Kuma in dai mun ga abin da yake ba daidai ba, muna fitowa da wurwuri mu zo mu gyara, saboda shi ilimi amana ne. Musamman abin da za ka fito ka watsa a social media na ilimi, to ya kamata ka yi taka tsantsan, sabida Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba yanda za a yi ka furta wata magana, to kada ka zata wai banda waɗannan social media ɗin, su kansu waɗannan social media, duk abin da za ka furta, wallahi Allah zai tambaye ka ranar tashin alkiyama akan abin da ka furta. Wanda za ka amfanar da mutane ne, wanda za ka cutar da al'umma ne, ka gaya musu ƙarya, abin da Allah bai ce ba, abin da manzon Allah bai ce ba, ka yaɗa, wallahi za ka je ka tarar da Allah a ranar tashin alkiyama. Abin da yake amana ta ilimi, to dole ne sai ka iya da shi. Shi yasa malamanmu gaskiya wallahi suna bibiyan mu sosai akan karatuttuka da muke yi, kuma ta kowane ɓangare. Ni ɗin nan ina da wayoyi da na amsa, ba zan iya sanin adadinsu ba, na tun daga manyan malamanmu waɗanda za su bugo min waya akan kaza, ko wane yayi kaza, ko wane ya ce kaza, abu kaza ba daidai ba ne, ko abu kaza da wane ya faɗa daidai ne, ko wane da ya faɗi magana ya je ya janye ta, ko wane yayi kaza kada ya yi, ko wallahi duk muna da shi. Saboda haka tafiyar da muke ba da ka muke tafiya ba gaskiya, wato muna tafiya ne ala basiratin, kuma muna tafiya ne akan tsari, muna tafiya ne akan jagoranci. Duk abin da kaga mun yi, muna yin sa ne akan ka'ida. Tsaya mu ci gaba, akwai abubuwan da nake so zan kai wajen na baka amsa a kansa insha Allah. Yawwa.
Sauran cikon goman kuma akan kurakuran maudu'in littafin, abin da ya shafi aƙida da fahimta.
Wannan duk an baka amsa.
Manhajin da aka bi wajen rubuta littafin.
Eh, duk an baka amsa. Ai daga ƙarshe Malam Al-Azhari, abin da ya bani mamaki, wato shi wannan littafin na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kusan ɗaya na gaya maka ma abin da ya daɗa fito da PDF ɗin, ni dakta ya tura wa PDF ɗin, saboda zan ɗan yi wani abu a kai.
To sai zamana na tura wa Malam Anas, sannan kuma daga nan wajen Malam Anas shi kuma ya sa sai daɗa yaɗuwa, shine aka daɗa wannan a ƙurar ta kuma tasowa. Amma tsaya na gaya maka, shi wannan littafin na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, har yanzu dakta bai ƙaddamar da littafin ba. Har yanzu kawai ya yi shi ne ya bar shi amala tukunna, don yana da littattafai da dama wanda yanzu bai kai ga ƙaddamar da su ba. To kaga wato bita ma ta ƙarshe bai samu ba ma. Dan yanzu abin da dakta ma yake gaya min ranar da muka kai masa ziyara, yake cewa akwai wasu abubuwa da zai ƙara ma a cikin littafin sabida wasu ma'alumat da ya daɗa samu sosai, wanda kaga ba a kai ga buga littafin ba. Saboda haka mu ne dai muka yi, in ma kuskure aka yi wajen fito da shi, to daga wajen mu ne muka yi kuskure muka fito da shi. Amma dai gaskiya littafin ba a kai ga buga shi ba, kuma in aka buga shi insha Allah zai fito kasuwa, kowa zai samu. To amma abin da ka ban mamaki, Dr. Al-Azhari, cewa kai za ka bi littafin ɗaya bayan ɗaya ka tsefe shi. Tun da kai wannan guda 10 Malam Bashir ya baka amsa, shi kenan ka cika wandonka da iska ka gudu. Wanda kamata ya yi da sai ka zo ka shiga cikin abin da ake magana na aƙidar Inyas, na aƙidar Shehu Ibrahim a cikin littafin, sai ka zo ka shiga kai kace kace ka fara bayani. Nan ya kamata ka kutsa, saboda in ka kutsa nan wajen, to a sannan ne za a san cewa za ka fito da wasu bayanai wanda ko akwai khiyana ta ilimi da aka yi, abin da aka jingina wa Shehu Ibrahim ba haka bane ko kaza, nan ne wajen dagar. Amma baka ma shigo wajen dagar ba, sai ka tsaya a gefe kana rara gefe. To a gefen ma da ka tsaya kana rara gefe, alhamdulillah, sai zamana an baka amsa gamsasshiya. Yanda ka rubuta a rubuce, haka Malam Bashir ya dinga rubuta maka murasala da kuka dinga yi a rubuce, kuma ka gani, ka gani. Amma tunda ka san amsar ta bayu, shi yasa ba kai magana akan ta ba. Wannan kuma al'adar ku ce, al'adar ku ce. Duk lokacin da kuka yi wata magana, ya zamana ‘'yan ɗan ɗarika in yi wata magana, ya zamana wannan maganar aka ba shi amsa, ko kuma aka faɗi wata magana akan aƙidarsu ta ɗariƙa, ya san cewa ba wani waje da zai makale, to sai ya ja baki ya shiru, ba zai ƙara cewa komai ba. Kai ko abin ya kasance kuskure ne ƙarara na ilimi, wallahi idan aka yi magana akan ku ba kwa magana. Haka ka'ida ku take, illa ƙalilan. Mun samu dai samfuri guda ɗaya wannan azumin, wanda wannan yaron na Bauchi, a sunansa ne wannan Junaidu, wanda da yawan nan kwaɓar ta wannan fatawa ɗin nan. To alhamdulillah, shi ya fito ya janye. Kaga haka ake so. Mun samu ya fito ya janye. Amma waɗanda aka yi kwaɓa na baya, wanda manyan malaman ku suka dinga yi, ai shiru suka yi. Wasu ma yanda muke samun labari, ai cewa ake musu ku yi shiru, kada ku ce komai. Allah ya kiyaye mu. Wannan kuma baya daga cikin amana ta ilimi. Idan ka yi abu wanda yake kasan abun da kai ba daidai bane, aka zo aka, ko kana tunanin daidai ne, sai aka zo aka nuna maka cewa abin nan ba haka yake ba, to ka fito kai wa mutane bayani. Idan ka karɓa, ka karɓa. Idan baka karɓa ba, ka ce baka karɓa ba, sai a daɗe maka bayani dalla dalla, filla filla, a daɗa fito maka da bayanin. Wannan shine abin da muke so ku dinga yi na ilimi, don ku taimaki ɗalibanku, ku taimaki al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ci gaba.
A duk sanda za ka yi ma mutum raddi ko kake da ta cewa a kansa, to za ka bi irin uslubin da ya bi. Misali, a raddance, a ilmance, akan yi raddi ma juna ta hanyar rubutu, akan yi ta hanyar munazara ko ta hanyar magana daga nesa. So shi wanda ya rubutu akan maudu'i, idan kana da ta cewa a kansa, in za ka yi masa naƙadi, kai ma rubutu ya kamata ka yi. Idan ba za ka iya rubutu ba saboda ka san ƙwarinka bai kai ka yi ba, to ya fi ƙarfinka, ka yi haƙuri ka ƙyale shi, ka nemi sa'anka. To shi yasa shi ma mai littafin Hazihi Hiyal Faida ɗin, a lokacin da muke da ta cewa a kansa, ba mi bidiyo ba, ba mi magana ba, rubutu muka yi. Al-maktubu yuraddu alaihi bil maktub. So raddin da muka yi ma Hazihi Hiyal Faida, wanda yake da ta cewa a kai, shi ma rubutu ya kamata ya yi. Wannan posting ɗin guda 10 zai iya rubuta littafi a kansu yana naƙadunsu.
To ai Yanda kai posting guda 10, Malam Al'azhari, haka duk lokacin da kai posting suna nan fa a rubuce, al'umma sun gani, duniya ta gani. Duk posting ɗin da kai, wallahi sai da Malam Bashir ya baka amsa. Ba wanda kai bai baka amsa ba, kuma a rubuce, a rubuce. Dan ni ɗin nan sai da ma na ce wa Malam Bashir, na ce wannan mutumin ko bayan a rubuce za mu bi shi kuma mi daɗa bayani. Sai muka yanke cewa kawai a bakka a ci gaba da yi maka bayanin a rubuce, wala Allah za ka faɗaka. Amma duk abin da aka yi maka a rubuce kai aka dawo maka da shi a rubuce, amma me kace? Ba abin da ka yi. Daga ƙarshe na gaya maka ai baka ci gaba da taɓa littafin ba, wanda ka ce za ka zo za ka yi kaza, za ka yi kaza, guduwa ka yi, baka ƙara taɓa littafin ba. Tunda kaga duk abin da ka taɓa ɗin kake ganin kuskure ne, an gaya maka ba kuskure ba ne. An ja ma bakin, an ja maka karatun, komai da komai an bayyana ba kuskure ba ne. Kuma wallahi tsaya na gaya maka, duk wannan murasala ɗin da kuka yi, wallahi dakta ya gani, dakta mai littafin ya gani. Kaga kenan in dai ɗalibinsa ya riga ya ba da amsa, to wanda zai yaushe zai zo ya tahsilul hasil kuma ya zo ya daɗa maimaita abin da ɗalibinsa ya riga ya yi? Ai daɗin haihuwa kenan, ai daɗin haihuwa kenan, aka rawa kallahu, daɗin haihuwa kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
To sai kuma muka fahimci a wasu ɗan sakwanni da aka turo mun, kaman masu ƙoƙarin kutso wannan da bala'i, dole sai an waige su, an ba su sharafin waige. Suna ƙoƙarin wai matsalar littafin Hazihi Alfaida a tashi daga rubutu a koma maganan baki, wai a zo a tattauna da su akan abin da aka ce game da Hazihi Alfaida. So ba mu da matsala akan haka. Shi walillahi alhamdu, hakan na nuna ma duniya cewa shi kanshi mai neman a zo a yi magana a baki ya yarda yana da gajiyawa ta ɓangaren rubutu, ba zai iya rubutu ba, ba zai iya isar da abin da yake so ya isar a rubutu ba, shi yasa yake so a koma fagen surutu da baki. To shi ma in ta kama ɗin ba matsala, hanya ce wanda ana amfani da ita wajen
Gaskiya Malam Al'azhari, a nan wajen da aka nemi ka fito akan Hazihi Hiyal Faida ɗin nan, da aka nemi ka fito, ai an baka amsa a rubuce. Na gaya maka an baka amsa a rubuce, kuma amsan nan da aka baka a rubuce ta bayu, ta bayu. To amma wa ya tsaya da mas'alar? Kai ka tsaya. Da ka tsaya ake ta ƙoƙarin ka zo ka ci gaba a tattauna mas'alar da aka yi, menene ba daidai ba a cikin littafin. Abin da ake ƙoƙarin nusar da kai kenan, zo ka faɗi abin da yake ba daidai ba. Shine dalilin da ya sa ma aka nemi ka zo a tattauna da kai, kuma ai baka zo ba, ai baka zo ba. Kuma wallahi tsaya na gaya maka wani abu guda ɗaya. Malam Bashir ba wai yana so ne wai dan ka zo ku tattauna, dan idan kun tattauna da shi sai ya samu ya yi suna ya yi kaza. A'a, wannan ka'ida ce ta ilimi wanda duk lokacin da ka ga abu wanda kana da ta cewa a kai kuma kana da iliminsa, ka fito ka yi bayani kamar yadda kai ma ka zo ka yi. Yanzu kai ma za mu iya tuhumar ka mu ce kana so Malam Alkasim ya tattauna da kai. Mu ma da sai mu tuhume ka, ya tattauna da kai dan ka hau doransa ka abin nan, sai mu tuhume ka a wannan. Ai kaga wanda Malam Alkasim kaga ba sa'an ka ba ne, amma dai kana ƙoƙarin ka ya zo ku tattauna. Allah ya sa mu dace.
Fitar da ilimi da fitar da gaskiya. Sai dai kawai sharaɗi, shi abin da na sani game da shi bai kai in magana a kansa ba, bai kai in tattauna da shi ba.
To kaji.
So akan matsalan Hazihi Alfaida, in zan magana da shi, to dole ya zama yana magana da sunan mai littafin ne, mai littafin ya zama ya wakilta shi, ya yi bidiyo ya sanar ma duniya ya wakilta shi ya kare shi akan littafinsa, ko kuma ya rubuta takarda rasmiyan da sa hannunsa ya watsa ma duniya ya wakilta shi. To a lokacin zan zauna da shi ta duk hanyar da yake so a lokacin da yake so.
To, salamu alaikum. Yanzu a nan wajen saƙon na yake so ya fita. Yanzu dan Allah Al'azhari, da ka zo kake so ku zauna da Malam Alkasim Hotoro, Shin Profesa Makari ne ya turo takarda ya rubuta ya ce, "Na yadda ka je ka zauna da shi"? Kai wa kanka adalci. Sai kai ne za ka ɗauki wannan sharaɗin ka ɗora mana, ka ce sai da wannan sharaɗin? To tsaya na gaya maka. Wallahi, in dai za ka zauna akan hazihi hiyal faida da Malam Bashir Umar Argungun, in dai za ka zauna akan wannan matsalar, to wallahi da yadda Dr. Sani za ka zauna. Wallahi tallahi, in dai za ka zauna, Dr. Sani zai yadda, kuma ya ma yadda. Ni na ci ba na ari bakinsa, na ci masa albasa, saboda ni ɗin da yake gani, wallahi duk lokacin da nake son ne magana da Dr. Sani, ɗayan biyu ne: in ma na je gidansa kai tsaye, har ciki zan shiga, har library ɗinsa zan shiga, mu zauna mu tattauna. In ma in ina nesa, na buga masa waya, duk abin da nake nema wallahi zai yi mu. Saboda haka mu malaman mu ba mu da shamaki da su gaskiya, ba mu da shamaki da malaman mu gaskiya. Saboda haka a kowane ɓangare, a kowane lokaci muke son tattaunawa da su, muna tattaunawa. Yanzu ina so na tabbatar maka da cewa wannan mas'alar ya kamata ka san cewa Dr. Sani ya santa. Ina da bidiyo a cikin wayan nan tare da nake abin nan, inda muka zauna bayan mun yi wasu lakcoci, lakcar da aka zo aka yi ta Awasim ta wane ne, ai mun je mun kai wa Dr. Sani ziyara. Mun zauna da Malam Bashir da Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata a library Dr. Sani, an tattauna matsaloli da yawa. Saboda haka abin da nake so na gaya maka, duk motsin da muke yi, duk motsin da kaga muna yi, waɗannan malaman sun san da wannan motsin, kuma suna maraba da shi, suna murna da shi, suna son barka. Saboda haka wallahi ina gaya maka, in dai za ka zauna da Malam Bashir Umar Argungun akan duk abin da kake so, to in ka zauna da shi, to wallahi wakilci ne nasu, wakilci ne namu gaba ɗaya, mun yadda ne. Saboda idan za ka zauna ɗin, in ba za mu yadda ya zauna da kai ba, wallahi muka ce kada ya zauna, ba zai zauna ba. Saboda haka in dai za ka zauna, wakilci ne namu, mun yadda, mun yadda. Saboda haka duk wannan marasalat ɗin, ka kwantar da hankalinka, duk abin da kake so zai iya faruwa, za mu iya yi. Wallahi ba wani abu ba ne. Yanzu in na sa maka irin bidiyo ɗin da yake tsakaninmu da malaman namu, za ka tabbatar da cewa eh, waɗannan lallai tare suke da malaman su kud da kud, a haɗe muke da su, ba wani abu da muke yi. To ai abin da ya sa bayan da za a yi malami ya karantar da kai, ya ga kuma kana tafka kuskure kuma ya ƙyale ka, ai mu a ka'idar sunna ba zai yi ba. Duk malamin da ya san yana gaba da kai ta ɓangaren ilimi, kai mu ba ma malami ba, wanda yake tsaranka ta ɓangaren ilimi, wallahi in ya ga wani kuskure da za ka yi, wallahi yana nabbahar da kai. Ba ma wanda yake tsaranka ba, mu fa ka'idar sunna, ɗalibinka da yake karatu a wajenka, idan ya ga wani abu da aka yi ya sauka daga ɓangaren ilimi, wallahi yana yi wa malami magana. Wannan ka'ida ne, ka'ida ne. Ku ne a ɗariƙa babu wannan. Eh, ku ne a ɗariƙa babu wannan. Kuma wannan ba wannan magana muke ba, ba zan ɗauko ta ba, amma tsaya mu ci gaba da jawabinsa.
Wannan kenan. Sannan na biyu, akan abin da ya shafi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin addu'a a kabarin Annabi, ƙarƙashin faɗin Allah "walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka" zuwa ƙarshen aya, da kuma ƙarƙashin Hikayatul Utbi, wanda kusan duk maganganun da muka yi a kai yana da alaƙa da Malam Hotoro. Shi Malam Hotoro mun yi magana da shi ta gefe, ya turo min da wasiƙu, ni ma na tura masa. Wanda wannan maganan da muka yi da shi a gefe ya nuna cewa ba zai iya tattaunawa ta social media ba saboda wasu dalilai nashi. Daga cikinsu, bai daɗe da fara social media ba, bai san shi sanin da zai iya tattaunawa da shi ta wannan hanyar ba.
Haka ne, haka ne.
To a lokacin ni kuma na ce tunda tattaunawan ba za ta yiwu ba a yanzu, tunda ba mu a ƙasa ɗaya, zan yi rubutu a kan abubuwan da nake kallon ya yi kurakurai a kansu, wayanda nake kallon su auham. Da a ce ya karɓa zai tattauna da ni, za a iya tattaunawa, ba ya da wani matsalan da zai hana tattaunawan, to ba ni da buƙatan yin rubutu, saboda shi ma ba rubutu ya yi ba. Lalura ta sa na yi rubutu, risala maftuha, na tura masa kafin in tura ma duniya. So muna jiran kuma me zai fito daga wajensa. Kurakuran da muka tura masa, shin zai yi rubutu ya ba da amsa, ko shi ma bidiyo zai yi ya yi magana wajen kare kansa a kansu? So idan ya kasance kuma janibin tattaunawa su masu ƙoƙarin kutso kai ɗin nan suna shirye da su ma a nan su yi magana a kai, to su a karan kansu ba su kai a tattauna da su ba. Sai dai abun buƙata daga wurinsu su yi magana da Malam Hotoro, ya bidiyo ya sanar da duniya ko ya rubuta
Yanzu dan Allah Al'azhari, da ka faɗi wannan magana, dan Allah baka ji kunya ba a karan kanka? Dan Allah mi wa kanmu adalci. Mi wa kanmu adalci, baka ji kunya ba? Yanzu ka yi magana, ka faɗi kurakurai guda biyar ko shida ne. Malam Bashir ya zauna ya ɗauko kurakuran, ya dinga danna muryarka, yana buɗe littafi yana baka amsa. Kuma ka ce wai bai kai wai ku tattauna ba. Kai har a baka amsar fa, sai da ya dinga maka wasu gyare-gyare na faɗar sunan littafi da sunan mawallafi da waye, duk sai da ya dinga maka wannan, ya dinga bi maka yana nuna maka inda kai kuskure. Amma kuma ka kalle shi ka ce wai bai kai ku tattauna ba. Kuma a baya ka ce ita mas'ala ta tattaunawa ta ilimi baka kallon mutum ka ce bai isa ba. Kaga kana warware kanka. Ka ce bai ka ba kai baka kallon ko da waye zaka zauna. Kuma wannan mas'alar, tsaya na gaya maka wani abu ka sani. Wallahi Sheikh Alkasim Hotoro, ni ɗin nan mun waya da shi. Shi yake so ya baka amsa, ni mu muka hana shi, muka ce a'a, ka bari Malam Bashir ya bashi amsa. Babban dalilin da ya sa ni na kalli ma wannan ra'ayin cewa a bari Malam Bashir ya baka amsa, sabida gaskiya zaka wahalar da shi. Wahalar wadda za ka yi, sabida ni abin da na lura, baka ma kama channel ɗin da shi Malam Alkasim ya kamo ba, sai ka bi wasu channel daban kuma. Abin da ya sa shi Malam Alkasim yana magana ne akan Utubi, sanadi da ya ɗauko tiriyan tiriyan ya tike zuwa ga Al'utubi, ya sadu zuwa ga Utubi, ya ce babu wannan sanadin. Sai kai kuma ka zo kana magana akan sanadin da ya sadu ba zuwa ga Utubi ba, zuwa ga wasu daban, wanda Malam Kasim ya kawo samfurin wannan. Sai ka ce ai gashi ma a nan, ai gashi ma a nan, ai gashi ma a nan. To kaga kenan kwata-kwata idan a ka'ida ta tattauna bai kamata Malam Alkasim ya tattauna da kai ba gaskiya. Ka yi haƙuri. Allah bai kamata ya tattauna da kai ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa baka kamo channel ɗin, baka fahimci ma ina Malam Alkasim ya dosa ba. Inda ka fahimta, to shine wannan ma sai a fara tattaunawar ko zai yiwu Malam Alkasim ya tattauna da kai. To amma yanzu misali, Malam Alkasim shi da kansa ya ce zai baka amsa, sai muka ce a'a, Malam Alkasim ka bari Malam Bashir ya bashi amsa. Amma wallahi Malam Alkasim duk da haka cewa ya ce saboda amana ta ilimi. Malam Alkasim haka ya faɗa, ya ce saboda amana ta ilimi, idan amsar da Malam Bashir zai bayar bata bayu ba, idan bata yi ba, shi zai fito ya bayar. To kuma alhamdulillahi, haihuwa ta yi rana, haihuwa ta yi rana, karantarwa ta yi rana, sai gashi Malam Bashir ya ba da amsa ta bayu, ya ba da haƙƙinta sosai. To me amfanin kuma yanzu Malam Alkasim ya fito ya tahsilul hasil? Ai amsa an riga an baka. Shi yasa ni da na gama abubuwan da ka faɗa, duk abubuwan da ka faɗa na cikin audio ɗinka, shi ne dai abin da ka faɗa a wannan littafin mai takardu guda 40. Shi ne dai, Ba wani abu wanda yake sabo a ciki. Shi ne abin da ka faɗa. Kuma abin da ka faɗa duk gashi ɗan lokaci ɗaya an baka amsarsa. Kaga ma magana a tsaya a yi rubutu a littafin ba buƙata. An baka amsa. Kuma wallahi tsaya na gaya maka, wallahi wannan amsar da Malam Bashir ya bayar da yarda da amincewar ma Sheikh Alkasim Hotoro, da yadda da amincewarsa akai wannan. Allah ya sa mu dace. Yawwa.
So idan ya kasance kuma janibin tattaunawa su masu ƙoƙarin kutso kai ɗin nan suna shirye da su ma a nan su magana a kai, to su a karan kansu ba su kai a tattauna da su ba. Sai dai abun buƙata daga wurin su su magana da Malam Hotoro, ya bidiyo ya sanar da duniya ko ya rubuta wasiƙa da sa hannunsa ya sanar ma duniya ya yadda su wakilce shi, su kare shi akan kurakuran da ake ƙalubalantansa a kansu.
To wallahi ni ina gaya maka a nan wajen, Malam Alkasim ya yadda 100% Malam Bashir ya wakilce shi, ya yadda 100%, ya yadda. Ya yadda ya wakilce shi. Shi ya sa ma za ka ga bai magana ba, saboda ya san abin da Malam Bashir ya yi, wato ya ba da haƙƙin abin da ake buƙata. Ya ba da haƙƙin abin da ake buƙata. Saboda haka ya yadda ya wakilce shi. Kada ka tsaya kai ta neman wannan yadda ɗin, ya yadda. Saboda haka kawai abin da yake gaba, me ya kamata ka ce
yanzu? Suka yi haka shi ma za a tattauna da su.
To yanzu abin da ya rage sai a tattauna ɗin, sai a tattauna.
Wanda idan ya magana da mai littafin Hazihi Hiyal Faida bai yadda ya wakilta shi ba, to hakan na nuna a gidansu ma ba a yadda da shi ba, ba a yadda da ƙwarinsa ba. Ya yi haƙuri ya rage ɓata lokacinsa a social media ya
To wallahi tsaya na gaya maka, wallahi ta wannan ɓangaren Malam Bashir, Dr. Sani ya jinjina masa ma wannan amsoshin da ya baka. Ya yadda da wannan amsoshin. Inda a ce akwai kuskure, wallahi sai mun fito mun ce nan Malam Bashir kayi kuskure kaza, nan kayi kuskure kaza. Ai guduwa kai, baka fi shigo dagar da Malam Bashir ɗin ba. Wallahi tallahi guduwa kai. Kuma abin da zai nuna wannan, Malam Al-Azhari, ban san shafin kasuwaye suke kula da shafin ba, ban san ko kai ne kake kula da kayanka da kanka, amma ban sani ba, ba zan ɗau abin da yake gaibu ba na ɗau na ɗora. Amma Malam Bashir gaba ɗaya rufe shi aka yi a shafukanka gaba ɗaya. Duk abin da kai postin Malam Bashir yanzu ba zai gani ba. To me yasa? Ka tambayi kanka me yasa? In ma kai kai, in ma ɗalibanka ne suka yi ko waɗanda suke kula da shafukanka suna ganin cewa Malam Bashir yana rusa maka aiki. Malam Bashir yana dawo maka aikin agogo baya. Yana dawo maka da aiki baya. An gane? Wallahi shine kawai wannan, amma tsaya na gaya maka gaskiya, wannan bayanin da kake nema, wallahi tallahi gaba ɗayan mu Ahlus sunna duk an yadda Malam Bashir ya zauna da kai. Wannan da yawuna, da yawuna an yadda Malam Bashir ya zauna da kai. Ya zauna da kai babu matsala. In dai kuka zauna da Hazihi Hiyal Faida, ka kayar da shi warwas, ko kuma ka nuna kurakuran ya amsa, to Dr. Sani ne ya kuskuren, mun yadda. Wannan ina tabbatar maka Dr. Sani ya yadda da shi, ya jinjina masa. Aikin da ya yi wallahi ya jinjina masa. Ni shaida ne, ni mun yi waya na sani. Saboda haka, haka Malam Alkasim ya yadda duk abin da zai ke abin nan Malam Bashir ya wakilce shi, ya yadda. Saboda haka wannan maganar da kake magana ta yadda ko rashin yadda, sun yadda da Malam Bashir. Mu ma mun yadda da shi duk gaba ɗaya, duk abubuwan da yake abin nan, idan ka ga mun turo wakilci, mun yadda da wakilcin. Allah ya sa mu dace.
Ma makaranta har ya ƙara ƙwari tukunna.
Ai magana ƙwari, magana ƙwari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Al'azhari kenan. Wai ya koma makaranta ya ƙara ƙwari. A'a, wani magana ƙwari kuma? Duk ƙalubalen da kai fa mutum Malam Bashir ya warware shi, amma kan ne magana wai ya koma ya ƙara ƙwari. Kai, la ilaha illallah wa rasulullah. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan.
Wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. A'a, ka ji wani bayani wanda nake jin sa wai ya koma makaranta. Malam Bashir ɗin. Malam Al-Azhari, Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya shirye ka. To.
Shi ma Malam Hotoro idan ya nuna bai yadda ya wakilta shi ba, haka na nuna a gidansu ma wanda yake ƙoƙarin karewan ba su yadda da ƙwarinsa ba.
To, Malam Hotoro ba zai nuna ba zai wakilta Malam Bashir ba. Malam Hotoro, Sheikh Alkasim Hotoro ya yadda da Malam Bashir 100%. Ya yadda da shi 100%. Kawai Malam Al'azhari, ka shirya, ka shirya a shirya tattaunawa. Wallahi duk ɗayan biyun nan, ko Dr. Sani ko Malam Sheikh Alkasim Hotoro, duk akan matsalar da suka tattauna, in dai akan ta zaka tattauna, wallahi tallahi sun yadda, sun yadda. Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Ya haƙuri ya shiga maktaban Malam Hotoro na wani lokaci, ko ya ƙara ƙwarin da za a iya kallonsa a karan kansa. Sai ƙofa ta uku ta ƙarke, shi Malam Hotoro sanda muke magana da shi a cikin wasiƙun da ya turo mun da na ce akwai kurakuransa da nake so mu tattauna a kai, ya ce shi ma a bidiyo na na farko ya ji kurakurai a ciki. Nike ce masa idan ya ji, shi ma ko ya kamata ya bidiyo ya sanar da duniya waɗannan kurakuran nawa, ko shi ma ya rubutu a kansu. So bai ce komai ba a kai. To su waɗannan masu ƙoƙarin kutsawan, idan su ma sun ji kurakuran, suna da kurakuran da suke kallon sun fitar da su a maganganuna,
Ai an turo ma kurakuran. Ai ka ji su malam.
Za su iya buƙata mu tattauna da su akan waɗannan kurakuran.
Dan Allah ka daina Ka daina tajahulul arif. Dan Allah.
Na farko Da bidiyo na biyu, kaza na faɗa kuskure ne, kaza ka faɗa kuskure ne, kaza ka faɗa kuskure ne. Ka lissafo su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, in sun kai 10 ne ma. Kai kuma sai ka ji me za a ce maka. Zai iya yiwuwa kai ne ƙarancin karatunka ne, wanda ya laƙana maka cewa hakan kuskure ne bai laƙana maka duka ba, ya faɗan maka abu ɗaya da ya sani ne, bai san wasu fuskokin ba.
Ba wanda yake laƙana masa.
Ma'ana wannan ƙofa ta uku kenan. Shi ma duk wanda yake kallon ya tattara kurakurai akan maganganuna, to kamar yadda na nemi Malam Hotoro ya zo in gaya mai kurakuran ya kare kansu, shi ma ya neme ni da hakan. So idan ya neme ni da hakan, shi ma ina shirye da tattaunawa da shi, sai dai sharaɗi na ɗaya akan tattaunawan, ya riƙe harshensa. Duk abin da ya san in an faɗa masa zai ɓata masa rai, kai ya faɗi. In dai zai iya riƙe harshensa, to shi ma duk ƙasƙancinsa, duk ƙarancin karatunsa, zan iya tattaunawa da shi. Manufa dai shine gaskiya ta fito, kowa ya san matsayinsa, ba wai alfahari da ilimi ba ko alfahari da wani matsayi da kake kansa. Allah ya ganar da mu, ya datar da mu. Wannan ƙarshen saƙon kenan. Kuma a ƙarshe ina ba 'yan uwa haƙuri, akwai waɗanda suke ta ƙoƙarin
To, Malam Al-Azhari ko Dr. Al-Azhari, mun ji saƙonka kuma ga amsoshi nan da aka baka, amma abin da nake so, don Allah Al-Azhari, mu yi wa ilimi gata, kuma mu kimanta wannan addini namu. Abin da ka san an gaya maka, yanzu ka ga ka saƙon Malam Bashir na kurakuran da kai ya je maka ka gani, ya je maka ka gani, amma ka ga yanzu tajahulul arif kake yi. Ma'ana kana nuna ka san abun, kana faɗan ka ji abun ɗin, amma kuma kamar baka gama kai wannan kurakuran ba, wanda bai kamata haka ba. Sannan kuma duk abubuwan da Malam Alkasim kace kana tuhumarsa da kuskure, Malam Bashir ya buɗe maka jawaban, ya nuna maka babu kuskure ko ɗaya a ciki, ya nuna maka babu kuskure, kuma ya yi karatun. Abin da ya rage yanzu a karatun da Malam Bashir ya yi a jiya, ya nuna maka babu kuskure a ciki, kai kuma yanzu kake ganin abin nan, sai ka fito da shi ka ce eh, akwai kuskure, abin da ka faɗa daidai ne, abin da ka faɗa daidai ne. Shine abin da ya kamata ka yi, shine abin da ya kamata ka yi. Saboda haka wannan shine jawabin da za mu yi maka, cewa Malam Bashir a shirye yake, kuma abin da nake so Na gaya maka, duk abin da zai tattauna da shi a kansa da kai, waɗannan malaman da ka kira sun san da tattaunawar, sun san da tattaunawar, kuma zai zauna a madadinsu. Sun yadda, sun yadda da shi. Ba wai muna yin wannan tafiyan ne kara zuba ba, a'a, wallahi muna yin ta ala basiratin. Duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi wanda ba daidai ba, malaman nan suna riƙe hannunmu su hana mu. Duk abin da yake daidai suna nuna mana shi mu yi shi. Kai, wasu al'amuran ma su za su gano su ce kun ji an ce kaza, an ce kaza. Saboda abin da ya sa, ai babban abin da za ka yi na ƙoƙarin yaɗa da'awa, su manyan malaman nan namu, idan yanzu muka bar su a aikin da suke yi na da'awa, yanzu misali ka ɗauki Dr. Sani, ina jin a satin nan, kwanakin nan guda 10, babu wata rana da za ka ga ba shi da wani aiki. Wallahi kwanakin nan guda a sati, kai, kwanakin nan guda 7, za ka ga babu wata rana wanda za ka ga ba shi da aiki cike. Lokutan sun masa kaɗan. Wallahi wani lokacin har tausayawa bawan Allah nan nake. Ka duba karatuttukan da yake yi: Juma'a karatu, Asabar karatu, Lahadi karatu, Litinin, Laraba, duk waɗannan kwanakin zaka ga. To bayan duk waɗannan karatuttukan ko yana da kuma yana so ya ware lokaci, saboda mutum ne mai son rubutu na talifi. Kowa ya gani mai son rubutu na talifi. Za ka yi mamaki yanzu ko wannan littafin nasa na tafsirin Alkur'ani da ya da Hausa ɗin nan, wallahi sai ka dinga tunanin yaushe Dr. Sani ya samu lokacin da ya yi. Lokutan nasa a cike suke. To dan Allah Al'azhari, idan ba mu taimaka musu wajen idan wani ya ƙalubalanci wani abu da suka faɗa, to ai shine babban abin da za mu yi musu, shine sai mu shige musu gaba, ma'ana mu kare musu wannan wajen. Yanzu idan ya zamana ya tsaya tsayin daka wajen wane ya yi kaza, mai masa da martani, wane mai masa da martani, ba ai abin ba zai yi kyau ba. An gane ko? Ba zai yi kyau ba, kuma ba mu bashi abin da ya kamata mu kare masa da shi ba. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa zaka ga duk abin da muke yi, wallahi waɗannan malaman sun sani, suna bibiyan mu, kuma sun yadda da abin da muke gabatarwa. Sun yadda da shi, sun yadda da shi. Duk abin da kaga mun yi, sun yadda da shi. Kuma duk abin da yake da kuskure, suna ja mana kunne su ce kada ai kaza, kada ai kaza. Abin da yake daidai a ce ayi kaza, ayi kaza. Wannan shine. Saboda haka, haka harkar da'awa take. Wannan zai riƙe nan, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, haka ake tallafar da'awa din. To saboda haka ni abin da nake baka shawara, Al'azhari, bisa ga dukkanin girmamawa, wato mu lazimci amana ta ilimi, mu lazimci amana ta ilimi. Duk abin da ka tattauna ta fuskar ilimi wanda ka kawo shi, sai aka ɗauki abin aka yi maka, aka naƙashe matsalar taka, to ya kamata ka waiwayi abin da aka naƙasha ta fuskar daidai kai ko ba daidai kai ba, ka waiwaya. Yanzu kaga kai ka naƙashe matsalar wanda ka turo, ka ce ga kurakuran Malam Alkasim Hotoro, amma sai aka ɗauko kuma aka sa muryarka, aka ce gashi abin da ka naƙasha ɗin nan kuskure ka yi, baka fahimci abin ba ne, aka biya maka karatu. To kaga yanda aka biya maka karatun, aka karanto maka abubuwan, aka ce gashi abin da kai kuskure ka yi, bisa ga amana ta ilimi sai ka fito, tunda kaga wannan abin, tunda yanda nake samun labari tun lokacin da ka gani, wasu ma akwai wanda ya bugo min yake gaya min daga Misra ma, yake cewa, ya ce ai kaga wannan abun, wannan abun ya yaɗu sosai. To kai da kanka da ka gani ka san cewa an baka amsa, to sai ka fito kai bayani. Amma ba kai tajahulul arif ba, ka nuna kai wa'annan ba su kai ba. A'a, Mutum bai kai ba har zai zo ya danna murya ka ya naƙashe mas'ala, kuma ka kasa taɓa wajen, kuma ka ci, kuma kana gefe kana cewa wai bai kai ba, kana cewa wai bai kai ba. Ai ina ganin wannan gaskiya ba daidai ba ne ka ce wai Malam Bashir wai bai kai a tattauna da shi ba, wai ya koma ya karatu. A'a, ba daidai ba ne. An gane, ba daidai ba ne. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so na ɗan ja hankali a kai, ka yi magana cewa ya kama bakinsa. Ka yi wannan magana cewa wai ya samu iffa ta magana. To, Malam Al'azhari, ban san Malam Bashir ya yi zagi a cikin bidiyon da ya yi a baya ko na wanda ya na jiya. Ban san zagi ba da ya yi gaskiya, kuma ban ga wani abu na rashin kunya wanda ya yi ba. Illa dai kawai watakila akwai abin da watakila za ka kalle shi a mahanga ta rashin kunya, watakila da yake cewa ka yi jahilci a waje kaza. Watakila wannan ne zai zama na watakila kalmar za ta ɗan yi zafi. To abin da ni nake cewa a nan wajen shine, idan ana tattauna mas'ala sai aka ce wane ya yi jahilci a waje kaza, ba a nuna cewa wai jahili ne. A'a, ma'ana ya faɗi abin da yake ba daidai ba a waje kaza. Eh, ma'ana akwai abin da za a ce ya yi kuskure, akwai kuma abin da aka ce ya jahilci abin. To wannan mas'alar da Malam Bashir ya tattauna, wacce ka tattauna, gaskiya duk wanda ya ji ta, duk ɗalibin ilimi da ya ji ta, zai fahimci mas'alar ka jahilta. Inda ka karanci mas'alar, kana da ido a kan ɓangaren sanadi, ruwaya da dirayar ma hadisi, kana da ido a wannan, wallahi ba za ka faɗi abin da ka faɗa ba. Sai ya zamana inda kai takhassusi na larabci, watakila da nan ka tsaya, watakila kai magana a nan sai a ga cewa eh, akwai kana da ta cewa a wajen. Amma da ka kutso ɓangaren hadisi, wallahi a lokacin sai muka fahimci cewa baka san mas'alar ba. Dan ni kaina wallahi ina jin bayanin naka a lokacin da kake yi, na samu bayanin a live kana yi, ina ji na ce ayya, wannan ai Malam Alkasim ya yi gabas, kai kayi yamma ne kawai. Malam Alkasim ya yi gabas, kai kayi yamma. Sabida haka ba ku samu tawafuk ba. Sabida haka inda a samu tawafuk a inda ake tattaunawa ba, mahallin niza ɗin, to ba za ka taɓa samun, ba za a taɓa samun daidaituwa ba. Shi Malam Alkasim yana bayani akan sanadi da ya tike zuwa ga utubi, utubi. Kai kuma ka je kana bugan wasu sanida wanda babu utubi ma a ciki, ba su ake magana ba, kuma ka ce wai su ne dai na utubin. Mala ai ba kaga baka abin nan ba. Kuma da ka zo abin nan a wajen diraya, wajen shi kansa matanin, shi ma kwabar da kai, insha Allahu zaka ji amsar da Malam Bashir zai baka yanzu. Ba sai na tattauna komai na kwabar ba, amma dai zaka ji amsa gamsasshiya, ita ma za ta fito, za a baka amsar. Za ta fito, za a baka amsar in Allah ya yarda. Za ta fito, za a baka amsar. Sannan kuma waccan magana da kai magana, ka yi haƙuri. Abin da yake nufi ba yana nufin kai ɗin jahili ba ne. Inda kai jahili ne fintin kau murakkabi, wataƙila ba za mu a saurare ka ba. Eh, ba za mu a saurare ka ba. To amma ba haka ake nufi ba. Ana nufin wannan mas'alar ka jahilta, ba ka da ilimi a kanta. Inda kana da ilimi a kanta, ba za ka yi wannan abin da kai ba. Wannan shine babban abin da nake so na kawo bayani akan Malam Bashir. Amma in watakila Malam Bashir ba zai dai tattauna wannan matsalolin ba, amma dai Malam Bashir in ya zo watakila zai yi bayani akan me yake nufi da ka jahilci mas'ala din. Watakila zai daɗa bayani da kansa tunda shi ya faɗi kalmar. Amma ni bisa ga kyakkyawan zato da nake wa Malam Bashir, ba yana nufin kai jahili ne gaba ɗaya ba, a'a, yana nufin wannan mas'alar da ka abin nan ka jahilce ta. Eh, dan abin da ake nufi da jahilci shine wal jahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Kaga tasawwuri shay'i ala khilafi wasfihi Wasfihi alladhi ala. Kaga in ka sawwara wani abu sabanin yanda yake, kaga ka jahilci matsalar. Kuma haka kai a matsalar ka da ka tattauna, sabanin yanda abin yake ka tattauna shi. Allah ya sa mu dace. Ina ganin za mu tsaya a nan. Dama na ce takaitaccen sako ne zuwa ga a Sheikh Ustaz Ad-Daktor Al-Azhari. Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara maka ilimi, Allah ya ƙara maka sabati, Allah ya tabbatar da kai, kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.